Labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda haka dai na daure na dinga haɗiɗiya saboda gudun yunwa. Hakika kaka mace ce jaruma mai matuƙar mutunci ga kuma kyautata wa duk wanda ya rabu da ita. Ta yi auren saurayi da budurwa da mijinta Malam Saminu shekaru masu yawa a baya. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Malam Saminu dai almajiranci ya kawo shi garin Kano har suka yi aure da kaka. A can Kano birni suka fara zama. Rasuwar mahaifin shi ne ya dawo da su ainihin mahaifar malam ɗin, wanda ya ci gaba da tafiyar da harkokin baban nashi kasancewar shi ɗa na fari. Tun daga wancan lokacin har zuwa yau an ce ba a taɓa jin kansu ba. Kasantuwar shi mutum ne mai haƙuri da kawaici, sai kuma aka haɗa shi da mace mai gani ta kau da kai, mai ji ta toshe kunnuwa. A yadda na samu labarin kaka, haihuwarta ta farko wata mata ce ta zo barka ba ta sani ba ta zauna kan jaririn, wanda a lokacin kaka ita kaɗai ce a ɗakin, sai wannan matar wanda ke ta faman tambayar jariri. Sam kaka ta ƙi yin magana illa murmushi da ta dinga yi. Sai da mai zaman jegon ta dawo ɗauke da rushin gashin cibi, ta saki kaskon ta finciko matar, ko da aka duba jaririyar tuni rai ya yi halin shi. A bayan shi ne ta haifi Muhammad Awwal, ana kiran shi da Lalo. Musa ke bi masa wanda ake kiransa da Kalla. Basiru shine na uku, ana kiransa ɗan Bashari. Sai Ibrahim, sunan mai gidan ne, suna kiran shi da Magaji. A haihuwarta ta biyar ne aka samu Maryam wanda suke kira da ‘yar kari. Hadiza ce ta kulle ƙofar haihuwar, ita ce kuma ake kiranta da Andijo. Gaba ɗayansu babu wanda bai tara iyali ba, wasu ma har sun aurar. A lokacin ne kuma mahaifinsu ke cika shekaru 3 cif da rasuwa. Rayuwar ƙauyen Tsandauri rayuwa ce mai sauƙin tafiyar al'amuran yau da kullum, kamar dai kowane ƙauye. Sam babu tsadar rayuwa ko tashe-tashen hankula, balle a je ga fargaba. A koda yaushe hankalinsu kwance yake, sai dai wani abu guda, wato yadda suke tafiyar da al'amuransu, wanda ke cike da tsantsagwaron jahilcin rashin sanin Allah ƙiri-ƙiri. Duk mai ilimin da ya ziyarci ƙauyen koda kuwa da yini, kai tsaye zai fahimci suna cikin halaka ne. Ban fara gane hakan ba sai da na fara shiga jama'ar garin. Jahilci ya lulluɓe su ƙwarai na rashin aiwatar da cikakkiyar ibada, musamman ga matan garin wanda wasunsu sukan yi sallar su ce gaba ɗaya ta ranar a lokaci guda, da safe ko da rana, kai har ma da daddare. Ga masu yin sallar ma kenan, wasu ma sallar gaba ɗaya ba yin ta suke yi ba, balle a je ga wankan janaba da na haila. Sannan idan ka je masallacinsu babu wasu cikakkun mutane masu jam'i, wata rana ma limamin kansa guduwa yake yi. Wai a cewarsu sun ji labari duk limami baya arziki, kuma rayuwar limami kan ƙare ne cikin talauci. Sun camfi hakan ne tun wani limami da ya rasu a garin, da aka zo rabon gadonsa aka tadda riguna 'yan ciki da ya bari guda biyu, sai malin-malin da wanduna guda biyu, haɗi da wata hula guda ɗaya. Wannan dalilin ne ya sa a koda yaushe za ka tadda masallacinsu babu wani ƙwaƙƙwaran limami, kowa na gudun talauci. Wani babban abin takaici, makarantar da suke tutiya suna da ita, babu komai a cikinta sai shirme. Don kuwa tun da nake zuwa ban taɓa jin wani karatu sama da alu an baki wauzal ba. To a haka rayuwa ta ci gaba da gudanar mana, ni dai ina jin daɗin zama da kaka tare da 'yan jikokinta da muke sa'anni, Hannatu da Naja'atu. Ita Hamamatu ɗiyar Baba Lalo ce, ita kuma Naja ɗiyar Gwaggo 'yar Kari ce. Sa'annin juna ne tun daga yaye kaka ta riƙe su. A hankali a hankali na fara sabawa da jama'ar garin. A yayin da duk inda muka fito jama'a ke nuna mun ƙauna. Nakan yawaita jin jama'ar garin na tambayar su Naja ina suka samo 'yar kyakkyawan yarinya haka. Sukan ce masu 'yar uwarsu ce kaka ta taho da ita daga birni. Kwanci tashi na saba da cimarsu, cin kasuwansu, gaɗarsu tare da sauran al'adunsu. Haka kuma a kullum safiya mukan fita tallar koko da ƙosai ni da Hama. Sai da aka kai ruwa rana kafin Gwaggo ta bar ni in dinga bin su. Sai ma da ta ga ina ƙwallara kuka. Mukan dawo kamar ƙarfe 8:30 zuwa 9. A lokacin ne kuma za mu shirya zuwa makarantar firamaren gwamnati da ke can guraren bayan gari. Samari kam tamkar saboda su na je garin, inda duk muka shiga sai sun bi ni. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, yau wata na 6 cif cif. A wani yammaci ne na ranar Talata muna bisa hanyar zuwa kududdufi. Mun yi nisa sosai, kamar daga sama muka ji ana faɗin, ‘yan mata ina za ku je ne haka? Ko da ma can duk cikinmu Hama ta fi mu tsaurin ido da iya surutu. Ban sani ba ko don ta ɗaran mana ne, oho, don kuwa a wancan lokacin na ji ana ta ‘yan tsegunguma na cewa sayi nauyi shekara 14 a gida. Shi ne ma na ji kaka na faɗin da zaran damuna ta yi idan shi wanda aka yi musu baikon bai dawo daga birni ba za a haɗa ta da koma wane ne. Sahalu dai shi ne wanda aka yi musu baiko shekara 1 da wata 5 da suka wuce, ya tafi birni cirani har yanzu shiru bai dawo ba. A lokacin Naja kuma ke da shekara 13, an turo kayan na gani ina so tun baɗi sai ni mai 12. Cak ita ma ta tsaya irin tsayuwar nan na jiran ko ta kwana, hannunta na dama riƙe da kara tana gulgulawa, faɗi take yi. Yo inda kuka aike mu mana nan za mu tafi. Wani mai matsakaicin tsawo daga cikinsu ya amshi zancen da faɗin, don Allah malama ba da ke muke yi ba, ta ce ni kuma na karɓa. Dogon cikinsu ya nufo mu da sauri na ɗan ja baya ya ce, tsoro kike ji? Na zuba wa Naja da ke faman kalle-kalle ido, ta taɓo hannuna da sauri kana ta shiga tsakaninmu da saurayin. Sanin halina na tsoro ya sa Hama ta bushe da wani irin dariya tare da saurin janyo ni tana faɗin, Malam me haka dan Allah? Ya ce ina ruwanki, ni fa ba da ke nake yi ba, kuma ko da kika gan mun biyo ku ba ke muka biyo ba, don haka ki kauce mu zanta da wanda muka zo domin ta. Ina kallon lokacin da Naja ta kyaftawa Hama ido, lokaci guda suka kauce daga tsakaninmu kamar haɗin baki, ko da yake sun haɗa amma ta ido. Naja ta fara barin wurin kafin Hama ta bi bayanta. Ganin muna neman ragewa daga ni sai samarin uku a daji yasa na fara ja da baya ina waige-waige. Can kamar daga sama sai na ji wata murya mai sanyi. Ina ɗaga ido na hange shi daga can nesa, ɗaya daga ukun samarin nan ne wanda bai ƙariso inda muke ba yake kiran sauran guda biyun. Kamar suna jira, da sauri suka juya suka bar ni ina sauri-sauri don in taddo su Naja. Ina iske su na hau masifar sun bar ni a daji ni kaɗai da maza. Ga tsananin mamaki na sai na ga sun bushe min da dariya, don haka ban ƙara tanka su ba, illa iyaka na ja bakina na kulle har muka iso kududdufin. Kowa ya cika tulun shi muka kama hanyar gida. Kamar haɗin baki dukkaninmu babu mai in ballantana mm. Mun zo gab da shiga gari muka ƙara cin karo da samarin nan guda uku. Daidai hanyar da za mu ratsa ce ta gefensu, don haka da sauri na kauce na bi bayan Hama. Gaba ɗaya sai suka rufa a gefen dama, na ji magana can ƙasa-ƙasa. Sunana Muktar, da ya ga ban da lokacin shi sai ya sha gabana, su kuma sauran biyun suka bi bayan su Naja. Bisa dole na tsaya amma har lokacin ban da kai na sama ba balle in san da wa nake tsaye. Sai da ya magana kusan kashi uku sannan na buɗe baki na ce, to na ji. Daga nan ban ƙara magana ba, in ban da shi ɗayan da ya ci gaba da magana kamar haka. Ya sunan yarinyar ne? Yarinya na nanata a raina.
Wannan kalmar ita ta sa ni saurin ɗaga kaina muka haɗa ido, da sauri na mai da kallo na ƙasa. A raina nake faɗin, eh lallai dole ka ce yarinya, ban ga laifinka ba. Kina ji na kuwa? Ya maganar a taƙaice, wanda ya ƙara sa ni ta da kai na kalle shi karo na biyu kenan. Kamar wancan karan fuskar shi a ɗaure take, namiji ne a tsaye, ga tsawo ga ƙiba, amma ba irin mashahuriyar nan ba, daidai gwargwado, don kuwa idan muka jera za a iya kiranmu da ‘ya da uba. Kawai na ji yana min girma a ido. Ga rashin sabo da hira da maza, don kuwa ko a filin gaɗa ba na tsayawa hira, iyakaci na in yi rawa. Na buɗe baki a hankali na ce masa suna na Hasu. Na faɗa mai kamar yadda na tashi tun fil azan na ji ana kiran sunan. Ya ce Hasu ko Hafsa? Da sauri na ɗaga kai na kalle shi. Aman muryan shi na da daɗin sauraro. Can kuma na risinar da kai, kira na Hafsa da ya yi ya ƙara tuno min da wani tsohon lokaci da wata 'yar uwan Alhaji Bamalli ta zo tana masifar kirana da ake yi da suna Hasu. Wai ana ta ɓata min suna. A nan fa mutanen gida suka yi mata ca, ciki kuwa har da Gwaggo Juma suna faɗin. Uwar ‘ya dai ta ce Hasu za a dinga kiran ‘yarta, ta kuma tsine ma duk wanda ya kira ta da wani suna banda Hassun. Na girgiza kai da sauri ina faɗin yanda dai kaji na faɗi hakan ne. Ya ce ni kuma ba haka ba ne a gurina, Hafsa shi ne sunan da zan dinga kiranki kin ji? Gurin ya yi shiru, ina son ce mai ya kauce, zan wuce amma na kasa. Zuwa can na ji hannun shi bisa tulun da ke kaina, da sauri na ƙwaƙume tulun. Saki, ya ban umarni mai cike da tsauri, bisa dole na saki, ya ɗauki tulun cak ya ajiye a ƙasa. Muka yi tsaye jungun-jungun, babu wanda yake yi ma wani magana a cikinmu, ni kam duk a tsorace nake da shi. Zuwa can mintuna 5 haka ya ɗauko tulun ya ɗora min yana faɗin wuce gida ina kallon ki daga nan. Ina hangen su Hama tare da waɗancan mazan guda biyu. Na isa suka yi sallama da su. Ba su kula ni ba, kazalika ni ma haka. Muka rankaya sai da muka je daidai shiga gidan ne, na satar juyawa don in ƙara ganin wannan mutumin mai iko. Ban ga fuskan shi ba illa bayan shi. Don sun juya sun fara tafiya su da sauran abokan nashi. Wani abu da na lura da shi shine a wannan karan Hama ta rage kauɗi da rawar kai, sannan ta canza daga kallon gatsalin da take ma samarin nan guda biyu a baya. Ko da muka shiga gida da gudu-gudu sauri-sauri muka ƙarasa cikin gidan, muka tadda kaka tana ta sallallami, ta ce ku kuwa ina kuka tsaya ne? Naja na tittila ruwa cikin randa tana faɗin kaka ki gode wa Allah kaɗan ya rage Hama ta jawo miki fitina daga gidan mai gari. Na sha faɗa mata wallahi idan ba ta hankali da bakinta ba sai ta jawo mana masifa. Ni dai ban fahimci komai game da maganar da Najan ke yi ba, don haka na ja bakina na tsuke. A daidai lokacin ne Gwaggo 'yar kari ta fito daga makewayi, hannunta riƙe da buta tana faɗin, kun ɗauko fitinar ko? Naja ta juya ga kaka cike da azama tana faɗin, kaka yau dai Hama ta kusa ɗauko miki magana. Ta katse Najan da sauri da faɗin, to uwar taratsi ko ma menene a bari a shiga ɗaki ko? Naja ta ɗauki baki ta zungura ta shige ɗaki a yayin da kaka ta bi bakin nata da kallo. Sai da muka ɗaura alola sannan muka shiga ɗakin muka tada sallah. Ko kafin kakar ta shigo tuni mun idar da sallan. Nan ta hau sababi tana faɗin sam ba kwa la'akari da halin Hasu. Ko baƙuwa ne ta bar ƙara zaman ɗakin nan har sai baƙuwar ta tafi. Kaka ta sassauta daga ɓacin rai a hankali a hankali take washe fuskarta har zuwa lokacin da ta gayyaci far'a ta faɗaɗa murmushinta tana faɗin ‘yar Naja'atu wa. Nan da nan Najar ta ƙara haɗe fuska tana kumbure-kumburen baki. A nan dai kakar ta ci gaba da lallashinta tare da nuna mata kuskuren da suka yi na sakin zance a ko'ina kuma a gaban kowa. Sai a nan Naja ta saki har ta ba kaka haƙuri. Ita ma Hama ta rarrafo ta ba da nata haƙurin. Naja ta ce, Hama ce kaka ta ga wasu samari sun biyo mu a baya. Ta shiga tsagalgalewa, ashe ba mu sani ba, Muktar ɗin gidan mai gari ne da abokanan shi.
Kaka ta kama baki tana karkaɗa harshe take faɗin, ke kam baki da hali wallahi, ina ruwanki da shi, ina zaman lafiyata ba za ki ja min husuma da masu gari ba. Ke Hama, ki fa shiga taitayinki, amma bari iyayenku su shigo. Nan da nan Hama ta shiga tsoro. Ta zube ƙasa tana roƙon gafaran kaka, don kuwa ta san ba za ta ji daɗi ba. Da ƙyar da siɗin goshi kaka ta amshi tubanta. Hama na zaune tana goge 'yar ƙwalla, a yayin da Naja ta fara tattara kayayyakin wanke-wanke ta fice tana tsaftace su. Sai yamma likis Gwaggo 'yar kare ta fara shirin komawa gida, gaba ɗaya muka miƙe don yi mata rakiya. An yi hakan da kwana 2 da la'asar sakaliya sai ga ɗan aike nan, wai ana kiran Hafsa. Waye? Hama ta gatsal ta cafke maganar, kaka ta zaro kara ta nufo ta tana faɗin, ai ba za ki bar halinki ba. Yaro ya buɗe baki da faɗin, an ce wai wani Muktar. Suka yi shiru har yaron ya kasa haƙuri yana faɗin, me za a faɗa mishi? Je ka ce masa tana zuwa, kaka ta ba da umarni, sannan kaka ta juya gare ni, na yi tsuru-tsuru duk tsoro ya kama ni. Ta ce ki tashi ki shirya. Sumi-sumi na miƙe na nufi ɗaki ba don na so ba, sai don babu yadda zan yi da kaka. Ko da na fita ƙofar yana tsaye a tsakiyar layin gidanmu. Ya juya baya haka kanshi na sama, kai ka ce tsuntsayen da ke shawagi suke gilmawa yake kallo. Saɗaf-saɗaf na ƙarasa inda yake, ne sallama a ɗan tsorace kusan mintuna 2 da yin sallama ta sannan ya juyo gare ni. Ga alamu bai yi tsammanin zuwa na ba ne, ko kuma na ba shi tsoro ne oho. Na dai ga ya mai da kallon shi ne sama kamar yadda na same shi a baya. Sallamar ma bai amsa da ƙarfi ba, illa leɓen shi da ya motsa. Kusan mintuna 5 babu wanda ya ce da kowa kanzil, har sai da tsayuwar ta fara gagarata, na fara juyawa ina tafiya, na kai daidai gurin gidanmu. Ya juyo da sauri yana faɗin, ya dai? Kana ya ja ajiyar zuciya, ya yi gaba da sauri zuwa ɗayan ɓangaren, ya ɗan ja fuska ya ce, zo mana, da sauri na isa inda yake. Sai ka ce tafiyar da ni ake yi, ba da kaina nake tafiyar ba. Mun yi tsayuwar ta fi ƙarfin awa bai ce da ni komai ba, har aka yi kiran sallar magariba, ya ce zan shiga masallaci, shiga gida ki sallah. Bai sake cewa komai ba, ya wuce ni ma na shige ina al'ajabin wannan mutumin. Tun daga ranar babu ranar da za ta zo ta shige ba tare da ya zo ba. Kazalika ba ta canza zani ba, a kullum gaisuwa ce kawai ke shiga tsakaninmu. Muktar namiji ne tsayayye, mai faɗi ga kwarjini ga haske. Dalili lokuta da dama nakan ji Naja na faɗin tsoro yake bata, bata iya haɗa ido da shi. Kaka ta ce Muktar ai kwarjini gare shi tun yana yaro, sa'o'in shi kansu shakkar shi suke yi, ko abokai ne yake tare da su, za ka tadda bin shi kawai suke yi. Shi dai wata baiwa ce Allah ya mai na manyan mutane tun yana yaransa. Fatar jikin shi fara ba fara ba, baƙa kuma ba baƙa ba, a koda yaushe za ka tadda shi cikin ƙamshi na musamman, fatar shi na sheƙi kamar ya shafa zuma. A kullum kanshi a saisaye yake. Sanƙo bai taɓa burge ni ba sai a goshin shi. Ya fi rayuwa cikin ƙananan kaya, ga alamu su ne suturar da ya fi so. A kullum za ka tadda hannayen shi cikin aljihunsa. Da misalin ƙarfe 8 na yammacin ranar Muktar ya sallama da ni, sai da ya tabbatar da na shige gida sannan ya juya ya fara tafiya kamar ko da yaushe. Ina nallaɓe jikin 'yar hudan da ke dangar ina leƙen shi har ya ƙule, sannan na miƙe ina mamakin yadda gaba ɗaya ya bambanta da mazan ƙauyen. A kullum za ka gan shi tsaf-tsaf. Ko Suleiman da nake jinjina kwalliya da tsaftar shi sai dai ya biyo bayan shi. Ina nan tsaye ina zancen zuci na ji alamar shigowa zauren, da sauri na juya na fara tafiya. Waye nan? Ni ce, ke cewa, ni ce Hasu Baba Kalla. Na ba shi amsa bai sake magana ba, don haka da sauri na shige ciki ina jin kaka na faɗin, baki wuce gurin gaɗar ba ne? Su Hamas sun tafi tuntuni. Na ce eh kaka, barci nake ji. Ta ce to mu kwana lafiya. Na wuce ɗakin da muke kwana. To yau da gobe Hausawa suka ce Mai sa amara amarya. A halin yanzu ba ni da daddaɗan labarin da ya wuce labarin Muktar. Idan kana so ka ga na saki jiki ina zuba kamar kurna, ka taɓo labarin shi. Duk kuwa da ba wai na san wani abu ne game da shi ba, haka kawai yake burge ni. A yayin da wasu ɓangarori kuma ke ta kai kawon zuwa gida neman aure na, a kullum na fita ban rasa samari uku, huɗu masu bibiya ta da son hira da ni. Ni kam dole nake sauraron su, don a lokuta da dama kaka kan yi min nasiha kan wulaƙanci babu kyau, mu dage mu rabu da kasuwa lafiya. A wata ranar Talata ce muna tsaka da shirin zuwa bikin wata ƙawarmu wanda ke zaune a can tudun gangare. Akwai nisa ƙwarai tsakaninmu da garin. Mun haɗu ne da amaryan sanadin cin kasuwa, don haka dukkaninmu ukun, ni, Hama, na ja muka ɗunguma a bisa hanyar mu ta zuwa. Muka haɗu da gangan 'yan matan ƙauyen, su ma za su tafi, muka rankaya gaba ɗayanmu. A bisa hanyar mu ta zuwa ba ka jin komai sai ƙaran tashin harsuna wanda baya wuce zantukan samari. Zinatun mai gari ƙanwa ce ga Muktar, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita ce ta wata guda gaba ɗaya muka bi ta da kallo. Naja ta katse ta da faɗin, meye haka dan Allah? Ta ce wallahi bikin Hama nake hange har na ƙosa ya zo. Ta ci gaba da faɗin, kai shi ma ya je ya danƙare a birni. Ya dawo dan Allah ko ma cashe. Hama ta balla mata wani irin harara tana faɗin, mai zai hana ki je ki dawo da shi? Zinatu ta ba Hamar da harara tana faɗin, daga abin arziki? To, ai sai ki ta zama a gida, habawa. Nan da nan Hama ta harzuka tana faɗin, dama abin da kike so ki faɗi kenan ko? To, na zauna a gidan. In ce ba gidan baban wani ba ne, gidan babana ne ko? Nan fa rikici ya kaure har da cin ɗamara za a yi dambe. A nan fa muka shiga tsakani za mu yi rabo, ashe ni ban sani ba haushi na ƙungiyar su Zinatu ke ji, kawai sai na ji ɗau a fuskata. Ina ɗaga ido muka haɗa ido da Ramu, ɗiyar yayan baban su Zinar, tana huci, tana faɗin, ina ruwanki da faɗan 'ya'yan gari, ke zuwayya ce. Haba, ko kafin ta kai ƙarshen maganarta, Hama ta shimfiɗa mata mari, nan fa dambe ya kace me. Gashi ba masu rabo sai 'yan zigawa. Ni kam dai na ci duka don ban taɓa damba ba duk tsawon rayuwata. Ramu ce uwa ce makarɓiya, ana faɗin har tana tsinka min abin wuya da na ɗan kunni, gashi ta yaga min gefen rigata. Da ƙyar dai wasu makiyaya suka raba mu, kowa ya kama hanyar shi. Mera da Tani suka shigo cikinmu a yayin da Zinatu suka yi gaba suka ƙyale mu. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin da yadda jin labarin Hasu zai ƙare. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masu sauraro fatan alkai.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar